Kuma cikin hikimar Allah, Alƙur'ani yana magana ne a dunkule, akwai masu fassarawa. Sai ya zama na yanzu shi dunkulallen maganan, ko da Fir'auna ne ya kafa mulki, sai ya ga bai rafke shi kai tsaye ba, amma in an fassara ya daki ya sara masa gatari aka. To sai ya zama ainihin tunda Alkur'ani ba sarahatan ne magana yakan fito ya faɗa ba ƙarar ba, kaman ya faɗi suna masala, sai ya ba da rumuz. To sai ya ba da man cewa wasu sai har sai a haddace shi, a ta karanta shi, shikenan. Kuma a mutane su ba shi fassarar da suka so, amma dai yana nan. Shi kuma fassarar na asali shi ma ba zai ɓace ba. Wannan yana cikin hikima Allah ta'ala na magana da harshe wanda zai iya dacewa da kowane zamani, wanda yake in wani ne ya rubuta littafi bayan wani lokaci, sai dai ya zama kuma once upon a time, sai a ce wata rana ne dai, ko a sa shi a cikin wurin ajiyan kayan tarihi, ko an wuce shi. Amma shi ko wannan, ko da lokaci, kowane zamani, yana magana ne daram, ya kuma dace da wannan zamani.